A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu ala nabiyil karim. Dukan godiya ta tabbata ga Allah madaukakin sarki mai kowa mai komai da ya sake sada mu da ku a cikin wannan shiri namu na Ga Wuri Ga Waina, inda muka yi katarin tarawa da babban malamin nan, wato Idris Salisu Rogo, ko kuma in ce afwan, ko kuma in ce Dr. Idris Salisu Rogo na Jami'ar Bayero, ɓangaren ilimin nazarin halayyar ɗan adam, wanda dukkan mai bibiyar kafafen yada labarai ya san irin gudunmawar da yake bayarwa ɓangaren ilimi da tarbiyya. Shi sa muga ya dace mu kira shi a wannan tasha taku domin mu zo mu dan tattauna wani darasi da yake dan wahalar da mu. Menene darasin? Shine mu ji kan juna, jin kai. Da yawa kalmar jin kai suke ji a baki, amma ba a san yaya ya kamata a aikata, aiwatar da ita ba. Shi sa muga dacewar mu shigo da babban malaminmu domin a taƙaice yana da uzurinsa na riƙo shi domin ya zo ya ba da gudunmawa duk inda yake. Daman kuwa san shi ƙoƙarinsa ya za a faɗakar, a wa'azartar da al'umma, a wayar. To shi sa muka ce ya kamata mu gayyato shi domin mu zo mu ji wai yaya za a yi ma mu me jin kan junan, kuma yaya ya kamata dan uwa ko kuma mutum ya ji kan dan uwansa. Dakta, barka da shigowa wannan channel mai albarka.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Dakta, ka ji tambayar da ne.
Eh, gaskiya ne.
Mu ji kan juna.
Gaskiya ne. Allahumma la tu'akhizni mimma yaqulun waghfir li mimma la ya'lamun waj'alni khairan mimma yazunnun. Wato shi jin kai, abin da zan iya cewa a rayuwa ɗan aike ne. Duk mutumin da ya ji kan wani ko ya ji kan ɗan uwansa ko ma ba ɗan uwansa ba, to ko ba jima ko ba daɗe abin zai dawo. Amma bari in so in ɗan yi jawabi kaɗan a taƙaice ta mahangan masana sanin halayyar ɗan adam. Wato akwai wani masanin sanin halayyar ɗan adam ɗan asalin ƙasar wato Ingila wanda ake kira John Bowlby. Shi John Bowlby an haife shi ne a shekarar 1905, wanda ya mutu a shekarar 1990. Shi cewa yayi dukkan wani matsala da ake samu a rayuwa da kuma alkhairi da amfanu da ake samu a rayuwa, ana samun shi ne ta hanyar jin ƙai. Wanda ya yi wani theory da ake kira wato attachment theory. Yake cewa kowane ɗan adam yana da wata alaƙa da yake yi da waɗanda ya fara tarawa lokacin yana raye, da ya zo duniya, wanda ya fara tarawa akwai wata alaƙa da yake faruwa tsakaninsu, wanda wannan alaƙa tana da tasiri a rayuwar shi ta gaba. Alaƙar kashi biyu ne: akwai alaƙa mai kyau ta jin ƙai da kyautatawa da mu'amala mai kyau da rahama da sauransu. Akwai kuma alaƙa ta rashin kirki, akwai alaƙa ta cin zarafi, akwai alaƙa ta cin zali, akwai alaƙa ta rashin wato jin ƙai. So idan mutum ya yi sa'a ya faɗa wanda a turance kira caregivers, waɗanda suka kula da shi tun daga kan mahaifiyarsa zuwa kan al'ummar da ya taso a cikinsu, zuwa kan su waɗanda suke rainon shi ko nanny ko ma waye, idan ya samu jin ƙai. Shi kuma jin ƙai a wannan lokaci da yaro yake ƙarami shine abin da ake buƙata. Sanda yake buƙatar nono yake kuka, kar a bar shi ya ci gaba da kukan. Da ya fara kuka a zo kan shi, a duba a gani, a'a fitsari yake ji, wani abu ya wannan ɓata jikin shi, a canja mishi, a wanke mishi, a bashi nono, a bashi kaza, a bashi kaza. Shine jin ƙai a wannan mataki. So da haka yaro yana tattare da wannan a ƙwaƙwalwarsa. Wannan jin ƙan zai mai amfani shi ma yayi tunanin jin ƙan al'umma bayan girma. So da haka wannan masani abin da ya faɗa kenan. Idan aka yi rashin sa'a yaro yana ƙanƙani, al'umma bata kula da shi ba, ba a bashi abincin da ya kamata ba, ba a bashi ilimin da ya kamata ba, ba a bashi kulawar da ya kamata ba, to ya samu abin da ake kira maternal deprivation. Shi kuma nan maternal deprivation baya tashi tashi sai yaro ya zama abin da ake kira adolescence, daga shekara 12.
Lokacin balaga.
Lokacin balaga zuwa shekara 18. A wannan shekaran yaro A lokacin zai fara fitowa da wannan illar da giɓin da rashin jin ƙai ya haifan masa. Za ka ga a wannan lokaci baya ganin kowa da gashi, baya jin tausayin kowa, baya ganin kowa da mutunci da sauransu. So yayin da ya yi consolidating wannan matsalar, so zai shiga gaba ta gaba, shine adulthood, ya zama cikakken mutum.
Dakta, kafin ka ɗora, na ji ka ce nanny, iyaye gurin ɗauko nanny daga gurin rainon da ake musu a ta nan gurin, tun daga nan suke fara samun jin kai. Wato iyaye su ringa kula da wa ya kamata su ɗauko gurin raino ma kenan.
Sosai kuwa, ai dole sai ka duba ka ga wa ma za ka ba reno. Kuma abin da iyaye da yawanci ba su sani ba shine jin kai na yaro ya ji kan mahaifiyarsa. Bincike na ilimi ya nuna cewa wannan goyo da ake a ɗaure a baya, akwai sinadari na ƙauna da jin kai da ake canjawa tsakanin ɗa da uwa.
Ko shi ne za ga yaro yana ɗan murmushi, yana ɗan dariya wani lokaci.
Sosai kuwa, ai duk yaron da ba aka yi mai reno a hannu da wanda aka goya, zaka ga shakuwarsu da uwarsa ba Kamar akwai bambanci.
Da bambanci.
Bacin wannan nono da ake bayarwa, yaro yake shan nonon uwa, wannan nonon shi ma akwai jin kai da sinadari da ake samarwa tsakani. Yayin da kika canja mai, kika mai da shi madara, ko kika mai da shi shayi, ko kika ɗora shi akan wani abu na daban, ko kuma kika bashi bai ishe shi ba, nan ma fa akwai matsala. Saboda haka ba za ki haɗa jin kai da zai miki kamar wanda ta bashi ba.
Yanda za ki bashi mama ba.
Shi yasa zaka ga 'ya'yan yanzu, 'ya'yan feeding bottle, ba sa jin kan iyayensu kamar 'ya'yan da.
Sosai kuwa.
Saboda haka duk ɗan da ya sha nono ya sha nonon uwarsa, ta goya shi, ta yi mai wasa, ta yi mai rawa, yana kuka, ka ji ana "Yi shiru yaro, kai shiru", irin wannan abu zaka ji waƙe-waƙe iri iri daga wannan yana nishaɗi.
Yana nishaɗi, yana dariya, ya ƙyaƙyacewa.
Yau wato wannan ƙauna ce take, saboda yaro yana kallo. Idan shi sa da yawa mutane suke cewa duk abin da ka ga mutum ya zama a rayuwa, to al'ummarsa da kuma inda ya taso suka zama da shi ya zama haka. Saka ina kira ga al'umma baki ɗaya, tun daga kan gidaje tukuna, wanda shine guri na farko da yaro zai faɗo.
Makarantar farko.
Makaranta farko, wannan makaranta ta farko, a tabbatar da cewa an wanzar da jin kai. Jin kai ba wai iya wanda aka yi wa yaron ba. Yaro tun yana ciki, idan ya ji kana uwar shi tsawa, wannan rashin jin kai da rashin kyautatawa da yake faruwa tsakanin yana da tasiri a rayuwarsa.
Ban gane ba, dakta. Wato tsawa da mu iyaye maza mukan yi wa matayenmu yana da tasiri akan ƴaƴayenmu.
Yana da tasiri in ya girma. Wannan yana da tasiri. So da haka idan yaro ya taso a violent society, tun yana ciki yana iya dictating, yana ganin menene ke faruwa a society shi, kuma yana ji, tunda Allah ya busa masa rai. To tun a wannan lokaci da Allah ya hura wa yaro rai, ya kamata a dinga magana. In za a yi magana, a yi magana abin da Alkur'ani ya kira ƙaulan layyina, a yi magana cikin sauƙi da rahama, kamar yadda Alkur'ani yake gaya mana: "Waje ala bainakum mawaddatan wa rahma, waje ala bainakum mawaddatan wa rahma." So ita wannan muwadda, soyayya da jin kai. So da haka shi jin kai ba soyayya ba ta samuwa sai da shi, shi kuma jin kai baya samuwa sai da soyayya. So da haka dole ne a tsaya a duba, a tabbatar da cewa an inganta zamantakewa bayan an samar da wannan. So da haka maƙota su dinga duba, su dinga jin kan maƙotansu. Ba zai yiwu ka zauna ka danne kaji a gidanka, maƙotanka su kwana da yunwa ba. So da haka kai kanka kana koya 'ya'yanka cewa su zama mugaye, kai ma ba mutumin arziki ne. Saboda haka in ka girma, in suka girma, 'ya'yanka ba su ji tausayin ka ba. Saboda haka ka dinga kyautatawa. Duk sanda za ka yi kyauta, ka tafi da yaron, ko ka aiki yaro ka ce wane je ka kai kaza, kana koya masa ne. Saboda shi rayuwa, yaro da ka gan shi, kamar yadda wani masani yake cewa tabula rasa, kamar allo ne wanda babu rubutu a jiki. Saboda haka haka yaro yake zuwa.
Abin da aka
irin abin da ka rubuta shi yake biyawa.
shi zai ɗauka.
Shi zai biya. Ba zai yiwu ka je ka rubuta wani abu kuma ka zo wankewa ka samu wani abu ba. Saboda haka abin da ka rubuta a allo shi za ka wanke. In ka rubuta alu an baki wauzal, to insha Allah in ka zo wanki, alu an baki wauzal za ka wanke. Saboda haka idan aka yi rashin sa'a ba ku tsaya kun kula da jin nan ba tun daga gida, ɗanka yana kula da ya kake mu'amala da maƙotanka. Saboda haka wannan zai tasiri wajen kai kanka ya zai mu'amala da kai in ya girma. Saboda haka shi ɗan adam yana farawa ne akan naƙasashe wanda yake ba shi da galihu, kuma zai ƙare haka.
Dakta, na so a maimaita gaban nan.
Abin da kake aikatawa a kanka da maƙotanka, ka ce yana da tasiri kan ɗanka da yake kallon me kake yi.
Sosai kuwa. Ai duk abin da kake na rayuwar ka yaro yana gani. Idan kai rayuwa ne ka danna kaji, su kuma abokansa da sun tafi makaranta da garin kwaki, kai maƙotanka ka dinga gwada wa yaron cewa kai mai kyautatawa ne. In za ka yi zakka ka jawo yaronka, duk sanda za ka yi abin alkhairi ka jawo su, ka tura shi ya yi. Wannan abin yana recording, zai fahimci rayuwa, ashe rayuwa cuɗanin cuɗe ka ce, ashe rayuwa jin ƙai ce, ashe rayuwa kaza. Wallahi idan baka koya ɗanka ya ji tausayin ka ba, wallahi ba zai ji tausayin ka ba. Saboda haka babu wani abin da ake yin shi da ka. Duk abin da ka gani a rayuwa an tsara shi, kuma yanda aka tsara haka yake.
Ashe dakta, yanda ake ganin kamar iyayenmu suka yi rayuwa ta jin kai a da ake ganin gargajiya ce, yanzu an zo da zamani. Wato wannan shiri da aka ɗauko kenan aka ajiye gaskiya.
To yanzu lokacin da muna yara, waye zai bani kwana da yunwa? Duk inda ka je wata majalisa aka ga abinci.
Sosai kuwa.
Baƙo ma in ya zo wucewa ya tsaya ya ci abincin. Yanzu akwai ka kulle kanka a falo, a falon ma wani a cikin uwarɗaka yake cin abinci.
Gaskiya ne.
Da ka ji sallama ka tura shi wannan. Saboda haka a dinga sharing abin da ka bayar shine naka. Wannan jin kan yana da matuƙar tasiri, yana da matuƙar muhimmanci. Shi yasa yanzu babu tausayi a cikin al'umma. Yanzu yanzu sai ka ga yaro ba imani ya sa bindiga ya harbe ka.
Ko wuƙa.
Yaro ya cire wuƙa ya farɗe ma hanji.
Akan waya.
Ya yi kaza akan waya. Duk wannan abin ƙyanƙyasar su muka yi irin wayannan yaran. Al'umma ce ta ƙyanƙyashe su. Sanda suke rayuwa, sanda suke buƙatar taimako, babu wanda ya saurare su.
Ba wanda ya kula da su.
Iyayensu sun watsar da su, al'umma ta watsar da su, kowa tsakaninsu da al'umma sai zagi. Ta ina yanzu za su zo su fara rashin mutunci su saurari al'umman? Al'umma sun ce ku bari. Saboda haka in kana so yaro ya saurare ka, dole tun ran gini tun ran zane. Lokacin da yake da wannan ƙarancin shekaru, to dole ne ka zo ya ga cewa akwai al'umma a kansa, wannan ya tallafe shi, wannan ya tallafe shi. To idan aka dawo da irin wannan rayuwa, to wallahi ko rashin mutunci zai sauƙi.
Gaskiya ne.
Duk mutumin da ko kare ne yau kana bashi, kana kyautata masa, wallahi ya san me kyautata masa.
Ya wuce wai.
Kuma ka gwada ko su wayannan masu ƙwacen wuƙan, masu shaye-shayen nan, masu ƙwacen waya, masu nuna wuƙa, masu kashe mutane, wallahi ko su in ka saka a gaba, idan ka nemo akwai wanda yake kyautata musu, wallahi in ya zo gurin Wallahi sai sun bari.
Sai sun bari. Na ga a misalai da dama.
Ai kyautatawa tana da kyau.
Gaskiya.
Saboda haka yanzu al'umma babu wani babba. Masu mulki sun zama azzalumai. Masu mulki sun zama azzalumai. Kamar yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake gaya mana wani hadisi, yake cewa sinfani min ahli an-nar lam arahuma qattun qaumun ma'ahum siyat yadrubuna biha an-nas. Yace akwai wani lokaci da wasu nau'in yan wuta mutum biyu suna nan ba mu gansu ba, amma su zo ƙarshen. Sahabbai suka tambaya su waye. Yace qaumun ma'ahum siyat yadrubuna biha an-nas. Wasu mutane aka gansu da bulala suna dukan mutane da shi. Yanzu wayanda suka kasance malaman addini kullum kwanta kwanta suke, me za su samu?
Ya za su shiga gwamnati.
A je ya za su shiga gwamnati su samu wani abu. Idan ka zo kan shugabanni masu unguwanni da sauransu, su ma kullum kwanta kwanta suke, ya za su ga wani fuloti su shiga wannan su cuci wani. Idan ka zo kullum kawai rayuwa ta juya, kowa kawai ƙoƙari yake samu dama ya danna wani. Maƙocinka in ka bashi bashi, kafin kuɗin ya fito shi ma aiki ne. Kuma waye bashi da shi ba? Abokin kasuwarka. Shi yasa babu aminci a rayuwar nan. Shi yasa talauci ya mana kaka gida, ya mana katutu.
To dakta, akwai iyaye da dama wanda idan ni yanzu na zo na ga ɗanka a misali yana yin ba daidai ba, in na tsawatar masa, wasu iyayen sai ka ga suna taso wannan maƙocin, ganin cewar kamar ko ba a son ɗansu ne ko an tsane shi, wani abu makamancin haka, wanda a baya saɓanin haka. Yaya kake ganin za a yi da wannan iyaye masu wannan muguwar ɗabi'a?
To ai ba daidai ba ne. Ɗa fa na kowa ne. Mu abin da muka sani a rayuwa, wallahi ni babanmu sai da aka yi min kaciya ya dawo ya tarar ya ga an min kaciya. Ya tafi wata cin kasuwar ƙauye. Bai ma san an yi ba, bai shirin ya ce awo ashe an sha su kaza kaza. Wallahi maƙocin shi shi yasa aka yi mana, aka haɗe mu gaba ɗaya aka yi mana.
Gaskiya ne.
Ka isa ma ka ga abokin babanka kana wani abin ka tsaya, ko ka ga wani wan kai wa ma ba wai zancen abokin wanka ma sai ya ladabtar da kai, ba ma abokin babanka.
Wannan gaskiya ne. Wannan gaskiya ne.
Shi yasa muka taso zaka ga rayuwar mu mun taso ta akan daidai daidai gwargwado muna kamantawa. Ba don wani abu ba, ka ƙi duniya, ka ƙi ɗanka duniya ta so shi.
In ji Bahaushe ma ka ce, ka so naka duniya ta ƙi shi, ka ƙi naka duniya ta so shi.
Ka so ɗanka yawwa ta ƙi shi. Saboda haka dole sai ka yi haƙuri da wannan zancen wannan, ka bari mutane kowa ya zamci Yara ba sa ganin mutuncin kowa sai iyayensu, iyayen ma ba sosai ba.
Wallahi.
Babu wani yaro in ya tubure an kira baban shi daga kasuwa ya dawo tukunna kafin a wannan. Wannan da irin lalacewa ne a cikin al'umma muke fama da shi.
To, dakta, duba da tsitsi ne ma gaskiya, wani shawarwari za a ba al'umma da kuma hanyoyin da ya kamata mu ringa bi domin mu ji kan junanmu ko ma zauna lafiya cikin rayuwar nan tamu?
To, shawara ta farko da zan ba da shine mutum ya yi wa kansa tanadi tun farko, ya ji kan mutane, 'ya'yansa su taso su ma su ji ƙanshi. Shawara na farko kenan, domin shi jin kai ɗan aike ne, idan ka aika wallahi sai ya dawo.
Wato tafiyarsa ɗaya da shari.
Yau kaman shi ma sharri haka ne.
Gaskiya ne.
To haka dole ne ka yi jin kai bayan da aika taɓe. Kuma a tuna a can baya a cikin Alƙur'ani, ku tuna lokacin da Annabi Khidir ya tafi, ya je suka je suka tadda wani guri, suka tadda wata dukiya, suka je suka rusa katanga, suka gyara. Allah da Allah ya tashi bayani akan dalilin da yasa haka, ai ya ce dukiya ce ta wasu marayu. Me yasa Allah ya turo Annabi Khidir da Annabi Musa su zo su gyara? Ba dan wani abu ba, wa kana abuhuma saliha, babansu mutumin kirki ne, shi sa Allah ya turo. Idan ka zama mutumin kirki, Allah zai taimake ka, zai taimaki iyalanka, zai taimaki danginka. Saboda haka dole ne a kula da wannan. Bacin wannan, mutane su ji a ransu cewa ɗa na kowa ne, kuma su fito duk inda suka ga wani abu da ya shafi wato ba daidai ba, su yi ƙoƙari su gyara.
ba daidai
Idan suka yi haka za su taimaki gari, za su taimaki unguwa. Yaran nan tun suna ƙanana a yi ƙoƙari a dinga tallafa musu, ana jin kansu, a mai da su makaranta, a yi ƙoƙari a daina rayuwar daga ni sai 'ya'yana.
A daina wofantar da su.
Domin idan ɗanka ka gyara shi, wataƙila ya ɗau wannan, ka sa shi a AC, ka sa shi a gida, ka yi waye, wayannan yara su za su hauro ta katanga su danne ka su yanka, ko su zo su ce ɗa ya ba da waya in yaƙi su kashe
Dakta, in haka bata faru ma, ai da ya fito kuma gurɓata shi za a yi.
Yau wato Saboda haka sai an yi wannan.
saboda naka ka gyara kurin.
Bacin wannan, dole ne mutane a zo a tabbatar da cewa babban jin kai a cikin al'umma shine harkar fidda zakka. Mutane su daina riya a harkar fidda zakka, kuma mutum ya duba makocin shi mafi kusancin shi ya bashi zakka.
Kamar yadda addini ya
Ba wai a tsallake a je ana riya, ana nusawa a social media, a je gidan rediyo ko TV, wani zai fitar da zakka, an tara mutane kaza za a ba su.
20,000 20,000, 50,000.
Saboda haka ka ba da zakka ta inda wanda ka ba shi ma shekara mai zuwa zai bayar. Bayan an yi wannan, dole ne mutane su zauna su yi wa kansu gyaɗar doguwa, su dinga yaɗa soyayya, domin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce aljubinatul qulubi ala hubbi man ahsana ilaiha. Ita zuciya an ɗora ta akan wanda yake kyautata mata. Duk mutumin da kake kyautatawa, to kana da tasiri akan shi. Duk mutumin da aka ce wa ungo ya karɓa, to kana tasiri akan shi.
Gaskiya ne.
Duk mutumin da yake cikin matsala ka zo ka samu ya ganka a cikin ƙoƙarin warware matsalarsa, to kana tasiri akan shi.
Warware masa.
Saboda haka idan aka dawo da wannan, to mutane za a samu manya a gari. Yanzu ba mu da manya, yanzu ba mu da masu faɗa a ji a cikin unguwanni, kowa kallon banza ake mai. Saboda me? A wannan kuma mutane su jaddada amana a tsakaninsu. Ka tabbatar da cewa kamar yadda Alkur'ani yake gaya mana, inna aradna al-amanata ala samawati wal ardi wal jibali fa abaina an yahmilnaha wa ashfaqna minha wa hamalaha al-insan innahu kana zaluman jahula. Lallai ita amana babbar aba ce, mutane su daina kallanta da wasa. Amana ce tsakaninka da uwanka, kamar yadda manzo Allah ya gaya mana, kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyati. Kowannen ku masu kiwo ne, kuma Allah zai tambaye ku abin da yake kiwota. Wallahi dan makocinka amana ce, idan ka bar shi ya lalace kana da ikon hana shi, to wallahi akwai matsala shi ma. Man ra'a minkum munkaran falyughayyirhu bi yadihi, fa in lam yastati fa bi lisanihi, fa in lam yastati fa bi qalbihi, zalika adaful iman. Dole ne sai mun tsaya mun gyara, mun inganta rayuwa al'umma, sai mu samu rayuwa sa'ida, a dinga rayuwa cikin salama da jin kai.
Dakta, muna godiya da wannan gudunmawa da aka bayar. Allah Ubangiji ya sa waɗanda aka yi domin mu mu faɗaka kuma amfana gaba ki ɗaya.
To Allah ya dace da mu.
Mai sauraro, shirin Ga Wuri Ga Waina kenan, inda muka tattauna da babban malamin namu Dr. Idris Salisu Rogo na Jami'ar Bayero, wanda ya yi mana bayani akan menene jin ƙai, ya kamata mu ji ƙan junanmu. Da fatan za ku ringa biyo mu a cikin wannan tasha tamu domin kama ku masu ilimi da sanin ya kamata, domin wa'azantar da mu gaba ɗaya mu da faɗakar da mu a cikin wannan tasha tamu. Da ke muku salama, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Mu haɗa shiri na gaba.